Da ko dabba ce suke wa abin da suke wa malam Zakzaki, da sun ji tsoro. To amma ba su yadda za su haɗu da Allah ba. Ka gani ko? Fil akhirati, gobe a lahira. Ala innahu bi kulli shay'in muhitin. Shi kuma ba su sani ba, ya gama da su. Innahu muhitun bi kulli shay, ya gama da su, a hannu suke. Muhitun bi kulli shay, Allah madaukakin sarki ya gama da su. Suna hannu, suna inda za su je hannu ko ba za su je ba. Suna shakkun ma za su je hannu din, suna hannu amma kuma shakku suke za su je hannu. Ko baka lura ba? Suna hannu amma kuma suna da shakkun za su je hannu. Inna lillahi wa inna, wannan buwaya ta Ubangiji da girma take. To shine ya ce yana sane da su ilman wa qudra, sani da abin da suke da kuma iko. Fala ya futuhu shay, ba wani abu da zai zamo ya kubucewa Allah Maɗaukakin sarki, a ce wannan abun ya sille Allah Maɗaukakin sarki bai san halin da shi wannan abun yake a ciki ba. To kaga wannan kenan ɗan misali dangane da abin da ya shafi al'ada ta ɗan adam, da yanda yake ɗauka Allah da kuma da shi kuma Allah Maɗaukakin sarki yake iyayensa ya nuna mana. Da yake mun saba duk sura mun fara ta mun gama ana yin talkisi me alaƙar Ahlul Bait da wannan surar, kuma sannan muna a daman tafiyar da muke a haka ne ko dama da hagu muke yi, muna ɗan fara gidan annabi ne da Qur'ani, kamar yadda ya ce tarikun fikum mustaqalain ko inni taraktu fikum ma in tamassaktum lam tadillu ba'di ko. To shine cikin wannan sura akwai makasusan ayoyi ƙwaya huɗu wa'anda kai tsaye suna magana ne akan amirul mu'minina imamuna Ali alaihi salam, abin nan kamar yanda aka tabbatar a gani ko. To shine ya ce mana wanda suke magana kan imamuna Ali alaihi salatu wassalam su ne ayoyi ƙwaya huɗu ne kacal. Innal ladina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun, akan Imam Ali take magana. Wa yawma yunsharu a'da'ullahi ila an-nari fahum yuzauna, wanda muka ce za a zuba su koran jangali, an tattaro su da na farkon su da na ƙarshe, su ma suna magana ne a'da'ullahi shine a'da'u amirul mu'minin alayhi salam. Wanda ya ƙi Ali, in ji manzon Allah, ya ƙi ni, wanda ya ƙi ni ya ƙi Allah. Wa qala alladhina kafaru rabbana arina alladhina adallana, nuna mana biyin da suka batar da mu akan biyayya ga wilayar wasicin manzon Allah. Afa man yulqa fin nari khairun amman ya'ti aminan yawmal qiyama, wanda aka cilla shi a wuta. Tun nan duniya ne Allah yake magana, amma ya ce da ɗan wuta da ɗan aljanna wanne ya fi? Da wanda zai zo gobe kiyama yana ɗan wuta, da wanda ya zo ranar kiyama yana amintacce abin amincewa, mun aminta da shi, wanne ya fi? Ko mu nan za mu ba da amsa me? To an gaya mana wane ne wannan ɗan wutan, wane ne amintaccen, shi ma amirul mu'minin ne. Yake cewa Hafiz al-Askani ya rawaito daga al-Hanafi, dan Bahanafi ne, kaga gani kaga sunna ne ko? Yace da hadisi ne, ya ce haddathani an ibn Musa bin Ishaqa bi isnadi al-madhkur, ba za mu ringa jin dogon magana ba. Yake cewa ya kawo mana fassara a cikin Alƙur'ani cewa alladhina amanu wa amilus salihati, ya ce ba wata aya da ta magana akan waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai face ala amirul mu'minina. Ba an ce iya wanda suka yi imani kaɗai ba, a'a, wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, to face wa aliyin amiruha, Ali ne jagora a wannan, wa sharifuha kuma mafi ɗaukaka a cikinta. Wa gani ko? Wa ma min ashabi Muhammadin, ba ko ɗaya daga cikin sahabban annabi Muhammadu. Wannan kamar yadda na kawo a ciki, ba Hanafi ne yake faɗa. Ka gani ko? Yace ba wani ko ɗaya daga cikin sahabban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam rajulun ƙwaya ɗaya illa wa qad atabahu Allah, face Allah madaukakin sarki ya zarge shi, ya soke shi a cikin Qur'ani. Wa ma zakara aliyan illa bi khairin, amma Allah bai taba ambata sunan Ali ba face da alheri. Ya ti aminan yawmal qiyamati, kaga ta fito mana a nan ma ba wani ɗaya da yake wanda suka kewaye annabi face Allah ya ja masa kunne a Qur'ani. Amma imamuna Ali alaihi salatu wasalam ba a taɓa saukan aya ta soke shi ba, sai dai a yabe shi. Ka gani ko? Abin nan, innal ladina yanadunaka ko min wara'il hujurati, kaga an ga mana ai la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, duk suwaye.
To kuma dama in aka ce wa'annan da kaji an faɗan haka, to wannan da aka kafa su turaku aka ce su ne gaba da Amirul Mu'minina. To duk cikin su ba wanda ba a soka ba. Ka san ila da aka ce ba wani mutum ko ɗaya daga cikin sabon annabi ko wa'anda wanda ba Qur'ani ya soke shi ba, kila mutum ya fara da mai ga wani ga wani ga wani ga wani ga wani, to ina ne ko baka, to shi ma ya dunkule maka ne wa'anda ake cewa su ne daga annabi sai su, ba wani wanda Qur'ani bai sauka ya sauka ba, kuma akwai ayoyi furu shi ma nan dan sunnan zai iya zai kawo mana shi, ka gani ko? Kamar yadda nace sunansa Hafiz Al-Askani Al-Hanafi, ka gani ko? To ya kawo mana wannan kenan. Da yake za mu ruga da gudu ne, ta innal ladina amanu ita ce ya ɗauka yayi mana magana akai. Nan Aburhani ya kawo shi ma a tafsiri na tatbiqi. Wa qala alladhina kafaru rabbana arina alladhina adallana min aljinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfalina, shi ma ya ce huwa min al-khawariji daga Ibni Abbas qala qala Aliyu awwalu man yadkhulun nara. Imamuna Ali ya ce annabi ya ce mun awwala man yadkhulun nara, farkon wanda zai fara shiga wuta, ka gani ko? Yayin yake cewa a fi mazlamati akan zalunta ta, farkon wanda zai fara shiga wuta akan zaluncin da aka yi mun, ya ce fulanin wa fulanin, wane da wane, wane da wane ya kawo ko Hafiz Haskani ko, domin ma mun ce fulanin wa fulanin, da wane da wane, kuma haka sai da ya ce mu dinga faɗa ko. Yawwa, wanda za su fara shiga wuta a zaluncin da aka yi mun fulanin wa fulanin, ka gani ko? Wa qara Ali alayhi salam al-aya, sai Imam Ali ya karanta wannan aya wa qala, ya ce alladhina kafaru, wa'inda zai kafirci za su ce rabbana arinal ladaini, nuna mana biyin nan adallana, wanda suka batar da mu, ka gani ko? Ala innaha lamma nazalat da ahuman nabi, su biyun nan fulanin wa fulanin, lokacin da wannan aya ta sauka da ahuman nabi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira su, wa qala, sai ya ce musu fi kuma nazalat, wannan fa akan ku take magana. Ya kira su ya ce wannan ayar akan ku take magana. Aqulu, to kamar magana da nake taɗi, ka san kwanaki aka yi magana ko cewa ba a tafsiri sai da lamuni, ƙwarai ku haka yake, sai an san Qur'ani kuma sai an samu lamuni za a yi tafsiri ko kuma kowa da ta inda lamuni yake zuwa maza daga amintattun Allah ko. Har wani yake cewa wai aka ba da misali cewa tafsirin su sai yana da me yake cewa silsila har zuwa kan na ɗan manta silsila da aka kawo dai, because ana kawo ƙoƙarin nuna wasu malamai ne da suke karatu cewa bai ana so a haramta karatun nan su gaba ɗaya saboda ba za a iya ba. An lura shine sai nake aka ce Imam Khomeini ya bai wa Sayyid Zakzaki ne Qur'ani ko matani nan ma ai mun faɗa a makaranta ko, saboda menene zai fassara Qur'ani ne daidai da zamaninmu, daidai da ba irin fassarar da mutanen baya suka yi ba zai yi. Kuma wannan adalci kenan na mujtahidi wanda ya san abu da mujtahidi kuma mujaddidi wanda ya san menene tajdidi zai ba shi. Yanzu kamar lokacin manzon Allah ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, me aka fassara a lokacin annabi? Babu abun bauta sai Allah. Shehu Dan Fodiyo da ya zo sai ya ce me? Babu sarki sai Allah. Imam Khomeini da ya zo sai ya ce me? La sharqiyya wala garbiyya ko saura islamiyya. Da malam Zakzaki ya zo sai fassara ta a me? To yanzu shi ma Qur'ani yanda kaji bambancin fassarorin la ilaha illallah ɗin nan, to hatta a Qur'anin ma in ya shiga fassararsa da zai mana daban da wadda muka saba ji a can baya. To wannan to adala kenan ai ta Imam, tunda ya san shine mai zamanin, tunda Imam Khomeini babu mai shakkun cewa shine qutbi a wancan lokacin. To zai tafi ya ɗauki a gaba ɗaya matani na addinin ya danka a hannun wani mara fassara, shi ma bai fassara ba, bai ce ga tafsirin da ne ba a je a ci gaba, a'a ya san ba a nasa za a tafi ba, sabon shafi ne yanzu za a shiga ko baka lura ba, sai ya bashi. Yanzu shi kuma mai zamanin ruwansa ne. Yanzu wa ya taɓa ganin Qur'ani tafsiri na Imam Khomeini? Mun taɓa gani? Ba ai ba na ji, ni dai ban gan shi ba, kuma muna cigiya inda tafsiri wanda Imam Khomeini ya rubuta ya da Qur'ani a kawo mana, amma bai fassara Qur'anin ba, ya fassara shi da aiki.
To ruwansa ne shi ya ɗori kan fassarorin da sauran malamai suka yi. Ta ina ne ake gane cewa Imam Khomeini ya yi fassara? Kamar nan da na kawo shi wannan, kaga tafsiri yake ya kawo mana abin da wasu suka kawo. Sai ya ce aqulu a nan ni kuma, to yanzu ne zai tasa fassara. To hatta yanzu sosai da ai tafsirin da suke, ai kaga sun fara mana tafsiri da menene littafin nan ma na tafsirin da aka fara yi, ku tuna mun sunan da Mubin. Ai tafsirin wani malamin ne ko? Yawwa, sai da ya ɗauka yake duba. To daidai inda ya zo za a raba ƙafa, inda ra'ayinsa zai bambanta ko kuma fassara da wancan a wancan lokacin yanzu ba ita, shi kuma sai ya ce mu kuma a wajen mu yanzu. To a nan ne fa ake ɗaukar tafsirin na sai ɗin. Wannan ne za mu rinƙa bi inda sai da ya ce ƙultu, in ya kawo tafsirai an fassara aya kaza, ya fassara duk inda mai tafsiri in ya wuce wajen, to yanzu ya yi wa tafsirin wannan malamin da ya gabata sai ne. An lura? In ko ya ce amma a nan mu sai muka ce, to yanzu ne sai zai muku tafsiri. Nan ake gane tafsirin, ko baka lura ba? To ina so ne su mutanen da suke magana su gane sai ba zama zai yi ma tafsirin Qur'ani ba, tunda ya ɗauki tafsiran malamai ne yake bi. In kana so ka gane tafsirin sai duk inda ka je sai da ya ce sai muka ci ko mu kuma a wajen mu, to nan ne tafsirin sai shi za mu rinka bi. Amma duk inda ya tsallake bai ce a wajen mu ba, to wannan din shi ma yayi sayinin na wancan, ko baka lura ba? To yanzu kamar wannan ne na kawo mana ne sai ya ce a ƙulu, sai na ce fulanin wa fulanin, wane da wane, ya ce kinayatin an rajulaini. Shi wannan mutumin yanzu shi ma zai na zama ce kinaya ce akan rajulaini, mutum biyu, minal munafiqina, daga cikin munafikai, nazalat fihi ma hadhihi al-aya, akan wannan aya ta sauka, mimman kanu haulan nabiyyi, daga cikin wa'anda suke kewaye, kaga na kusa ne kenan, na kewaye da annabi. Wa anzalallahu ta'ala fil qur'ani suratun kamilatin fi zammihim. Allah ma ya saukar da sura cikakkiya kacokaf akan sukansu da zargin su. Wa hiya suratul munafiqina, ita ce suratul munafiqina, ita ma ta wannan mutanen biyu ce da wanda yake aiki irin nasu. Bil idafati ila ayatil mutafarriqa, da kuma tare da gwamawa da ayoyi daban-daban gurare da zaka ji ana magana su a cikin Qur'ani. Bayan wayannan ayoyi daban-daban na surori daban-daban, to ga sura kusan da guda ita ma akan su ta yi magana. Ka gani muta'addida ayoyi abin kinanta fil Qur'ani, a cikin Qur'ani, waradat didduhum, wadda kishiyoyin su ta zo bayan wannan. Wal maqsudu bi alladhina kafaru laysa an-nasara wal yahudu wal mushrikina. Abin da yake nufi da wanda zai kafirta ɗin nan ba nasara ba ne ake nufin sa, ba kuma Yahuda ba, ba kuma mushrikan Maka ba. A wa innamal muslimuna alladhina kazzabu bi awamirillahi ta'ala fi Ali bin Abi Talib alaihi salam. Musulmin da suka ƙaryata da umarnin da Allah ya akan biyayya ga Ali bin Abi Talib, da su ake magana, ba wannan kafircin ba ne. Kafaruna da suke cewa alladhina kafaru rabbana arinal ladzaina adallana, gwada mana wanda suka sa muka kafirci. To wa'annan kafiran ne ake nufi, ba Yahuda da Nasara ba da kafiran Quraysh ba. Da ya ce ko sai ce nadiri qaulihi ta'ala, kishiyan kin faɗin Allah, man kafara fi ayatul hajji, a cikin ayatul hajji, fa alaihi kufruhu, ko wanda ya kafirce kafircin sa nasa. To shine wal muradu min al jinni wal insi, abinda ake nufi da kuma da jinni da insi, al ithnaini min majmu'ul jinni wal insi, wa'annan guda biyu daga majmu'i ne na jinni ne da insi, ɗayan su jinni ne, ɗayan shedan ne. Kuma mun ji a Imam Ali ya kira ɗaya da sunan shedan, kuma mai fi yawa an kaji Imam Ali ya ce shedanu Adama, to ana nufin shedan wancan. Amma an kaji Imam Ali ya ce shedan ya shiru, to ba da shedanu Adama yake ba, da wannan mutumin ake magana akai. Shi wannan makashin sai da Zahra salamullahi alaiha ɗin nan, da shi ake magana, shine shedanin wannan al'umma. Shi yasa ko a'udhu an zaka yi a cikin Qur'ani, in ka a karatu ai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ai wannan ya fi sharri. Ai na Adamu mun san an riga an gama da shi. Wannan din da yake ta fama da jama'a gashi nan, da ka kira mutum kama ruqiya kan zai zaka ya wani kake nufi? Ka san wata rana wani ya taba zuwa ya sami wani dan uwa irin masu dan su ba sa rufin nan ko, ya ce masa wannan duk zagin suwana da suwana ya zo ma wulaƙanci ya taɓa sai shi ne sai mutane suke ci habawa ne ka zo gaban sana'a mutum ka rinƙa masa wulaƙanci.
Sai shi ɗan uwan ya ce a akwai haƙuri, ai bai da lafiya ne. Bai da aljanu kuma yana da aljanu kuma kun san mu nan tunda gurare ne na magunguna kala kala, mutum ya zo ciwon sa yana mura. Bai da lafiya Alhaji wannan ce wallahi bai da lafiya. Bai da lafiya bai ce wallahi yanzu ina man ruƙiya ya tashi. Shi kuma ya ce ƙarya kake, ni na gaji ce wallahi bai da lafiya. In kuma ya ce ƙarya nake ya zo a gwada. Ne sai ya zo sai kama kunnen sa zai faɗi sunan wa'annan. Ya ce mana wannan maƙiyin annabin wane da wane na ci kaza kaza ce ya ihu ya dafe ya fita ya ce kun gani ko dole da sai dai ku riƙe shi. Ya yi ihu ya fita ba zai iya dare ce to ka gani sai ɗanin nasa da yake to yana da aljani. To shi wannan na kawo mana ne misali na magana. Ka gani ko sai ya ruga da gudu ya ce kai ashe ko haka ne. To yake cewa ƙauna ahaduhuma min al-ins, ɗayansu daga cikin mutane, wal akhar min al-jinni, ɗayan kuma aljani ne, shaiɗani ne, aljani ne, shaiɗan ne na annabi Muhammadu wanda ya fi shaiɗanin Adamu shaiɗanci. Duk abin da yake faruwa a yanzu wannan al'umma da zuba-zuban jini da waye da ta'addancin da ake, wallahi duk sharrin shaiɗanin Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Muka san shi komai nasa ya fi na duk sauran annabawa. Ka gani ko? To bal yasihu mithla hadha at-ta'bir, ya inganta misalin wannan ta'abiri ma a kaunihi ma kilahuma min al-insi, duk da gasu gaba ɗayansu daga mutane suke, kama la yakfa, kamar yadda bai buya ba, wa fi ba'd al-ahadith, a cikin hadisai da daman gaske, anna ahaduhuma min al-jinni, cewa ɗaya daga cikin su aljani ne, wa huwa shaytanu, li qawlihi ta'ala, saboda faɗin Allah, illa iblisa kana min al-jinni, sai iblis wanda ya kasance daga cikin aljanu. Ka gani ko? To wannan iblis kenan. To sai yake cewa fafasa ka an amra rabbihi, sai ya bijire wa umarnin ubangijinsa wajen bin Imamu na Ali. Wa thanihi ma min al-insi, ɗayan su kuma mutum ne, wa huwa ahadul munafiqina min ashabi rasulillah, shine ɗaya daga cikin munafikai na sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa min a'da'i Ali, kuma yana daga cikin gaggagaggan makiya Ali. Sai ce a faman yulqa fin nari, ita kuma ɗaya ita ce ta ƙarshe ina jin, wanda ya aka cilla shi a cikin wuta, khairun, shi yafi amman ya ati aminan, ko kuma wanda zai zo yana amintacce abin amincewa yawmal qiyama, gobe kiyama. An lura tun nan manzo Allah ya ce wanda yake so ya shiga aljanna ya rayuwa irin rayuwa ta, ya mutuwa irin mutuwa ta, ya shiga aljanna da Ubangiji na ya dashe ta da kayan marmari, ya bi Ali a bayana ko. To wanda yake son shiga me aljanna, wanda yake son shiga wuta fa ya ƙi Ali. To a faman yulqa fin nari khairun, wanda aka tun nan dan wuta ne shi, in ka ji ana ba a san dan wuta ba a san dan aljanna ba, to an tashi munafunci kenan. Amma tunda Allah ya faɗi ga wanda ya kaza dan wuta ne, to duk wanda ya dan wuta ne in ya raya wa kansa shi zai je aljanna, to ya yi mana ahmakanci da aka kawo na baya, wanda bai aikin ƙwarai, wanda bai shuka ba, bai noma gonarsa ba, tana can a daji, kowa da ma an tafi gona yana nan ya ce ko gama da komai mu zo girbi mu fi ku iba mai kwari, ko bai je ko sassabe ba, amma ya ce zai girbo, zai yanko, kaga girbo ba yake. To haka ma mutumin da bai yi ba alaba gobe kiyama ya sa ran wai samun rahama Allah ba zai yiwu ba. Eh, maluma shi. To shine yake cewa tun da wannan magana mun riga mun faɗe ta, da ɗan wuta da ɗan aljanna, wanda aka cilla a wuta shi ya fi ko kuma ɗan aljanna, a ce ɗan aljanna ya fi. A ce to shikenan kowa ya je abin da ya zaɓa. I'malu ma shi'tum, ku je ku yi abin da kuka zaɓa, innahu bima ta'maluna basir, yana ganin abin da kuke yi shi Allah madaukakin sarki. Wannan dai rawahu Hafiz al-Haskani ɗin nan al-Hanafi, qala akhbarana Aqil bin al-Husaini, Aqil dan Husaini alayhi salam ya ba mu labari bi isnadi da yanzu na al-madhkuru an ibn Abbas da dan Abbas fi qawli azza wa jalla, faɗin Allah, afa man yulqa fin nari khairun, ya'ani al-Walid bin al-Mughira. Walid bin al-Mughira shi ake nufi da wannan in ji a wacan fasara. Afa man ya'ti aminan yawmal qiyamati min azabillahi, wanda ya zo amintacce daga azabar Allah, ba shi ba azaba, wanda ya bi shi ma ya aminta. Ka gane ko? Kuma wa min ghadabillahi, daga fishin Allah, wa huwa Ali bin Abi Talib alaihi salam. A fasara sanna fa jama'a gunaji suka ce Khalid bin Walid wani fa littafi yayi ko yana koda Khalid da ake so sai an kakkare Ali da shi, har wani ya taɓa rubuta littafi sai ya kira shi da bakin jahili. Eh, littafi yana sukan, yana cewa Khalid bin Walid babban gwarzon annabi kaza kaza kaza. Haka suke ta an daɗe ana yin gwaraza fa masu naɗin ƙarya. Eh, maluma shi tun kuje ku yi abin da kuka dama. Ka gani? Ya ce wannan kuma wa'idun lahum, Mummunan tanadi ne, kyace ne a gare su, su mushrikai ɗin kenan. To wannan ɗan misali ne ya ɗaukan mana na ayoyi guda huɗu a abin da muka karanta a wannan sura ta Fussilat ayatuhu. To yanzu ta mana tafsiri ko? Mun gane ƴan wutan mu da ƴan aljanna? Eh? Yawwa, to kaga mutum kowa nan ya san kansa. Kuma mun an ka san waye butulu, ka san waye kafiri a cikin zuga. In a mafi yawa kamar nan dai sura gaba ɗaya an ce mana duk wata kalma da aka yi amfani da ita ta kafirci ba ana nufin Yahudu da Nasara ne da mushrikan Makka ba, ana nufin wanda suka kafirce daga wilayar Amirul Mu'minin ne a cikin wannan sura kaco kaf gaba ɗayanta. To kaga sai mutum ya shafa a kansa ruwa. In kuma mutum kaga yana da zaɓi, kamar yadda na ce tafsiri inda ake ganewa, in ka ji an ce ƙultu ko, to kai ma in ka cika bijimi masanin tafsiri, kai ma in ka zo kai wannan bayanan da aka kakkawo da alaƙar wannan surar da gidan Annabi da alaƙar kafircin cikinta da suwa ake, kai ma sai ka ce ƙultu ko, yawwa, in bata kulle ma ciki ba. Amma ko a za a ce kulle, in bata kulle ma ciki, kai ma sai ka ce ƙultu, sai ka kawo naka ko ka ce kaza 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 ake nufi. To wannan fa shine abin da wasu suke ta hauragiya ko. Kaman yanzu ba tafsirin mana da sai suka fara ko, kaga an yi sauka guda biyu ne ko uku, sai suke cewa yanzu sai muka zaɓi tafsirin za mu yi tafsirin mu alaƙanta Qur'ani, mu haɗa da Ahlul Bait da Qur'anin ne yanzu ko. To kaga in sai yana buɗe wani tafsiri a gabansa da yake yi, to yanzu kuma zai haɗa mana da nasa, tunda wanda yake yi bai alaƙanta da Ahlul Baitin ba ne ba, amma duk da ya faɗi wasu littattafai da ya ɗauko su ma waɗanda sun yi irin wannan tafsiran, to nasu zai shiga. Kamar akwai wanda ya kawo yake ce mana a menene ma, kamar ma yawwa a Tibiyan ɗin nan ko, har da shi ya kawo batun sunansa abin nan na tafsirin, ya ce wanda yake dubawa. To kuma kamar wannan ma shi ma haka yake, yana haɗa Ahlul Bait ne da Qur'ani. To kaga duk da hakan ai ba zama ya rubuta nasa ba ko, nasin yake bi, sai ya zo inda yake da maganan ne sai ya ce mu kuma a gurin mu nan, to wannan gun fa zai faɗa shi ne tafsirinsa, shi za mu rinka bi duk inda sai ya ce amma mu a wajen mu, to wannan abin shi za mu ɗauko mu ringa ta tara, shi ne tafsirin malam Zakzaki. Amma duk wanda ya wuce shi kuma wannan ijaza ya masa ijaza, ya mana ijaza mu karanta shi mu ji duk tafsirin da zai ya karanta ya biya wuce bai ce kultu akai ba, to mu bi tafsirin Sayyid ne. To tambaya yanzu, sai da Qur'ani zai mana muƙarana kansa da Alƙur'ani, to waye zai almajiransa? Za mu karanta mu ce yanzu abin da ake wa Sayyid kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, mu ne za mu kawo, ko baka lura ba? Shi zai koya mana Qur'ani, mu san Qur'ani, mu ji sako. Mu kuma in mun tashi in za mu sai mu gaya wa al'umma to fa lallai ana cikin haɗari, domin wannan abin da yake faruwa bai da bambanci da abin da ake yi wa malamin mu malam Zakzaki. An yi masa kaza, an masa kaza, annabi wani an masa kaza, an yi masa kaza, an masa kaza, annabi wani an masa kaza, an masa kaza, an masa kaza. A haɗa amma mutane mu ƙarana su ce okay, eh haka ne. Kuma daman shi ya alƙawari, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Kuma ijaza in dai sai ya karantar da mutum, ai an gama ijaza ko. Yanzu misali sai ya rubuta mana risala, ai bai rubuta ba, amma ya mana ijaza mai aiki da wata kobe ba, to ya rubuta. Da ba ta yi ba sai ce wannan ya kamata, ko baka lura ba? Idan ana karatu a cikin abin da ya shafi ita fiƙihu, shi ma a fiƙihu in kana son ka gane me fiƙihun malam Zakzaki, duk inda ya ce kaga a nan da za a yi kaza ma zai iya wadatarwa, tunda mu yanzu a nan kaza. To in kana da hankali yanzu wannan ita ce fatawar sai ka tsame ta daga wannan abu da aka yi da ya warware, ya ce mu yanzu a nan kaza ya kamata ya zama mana. To yanzu nan fa shine fiqhun sai, amma duk na bayan an mana ijaza ta yi daidai inda zai rubuta. Yanzu abin da zan baka, zan kama misali, in ka ɗauki risala ta Sayyid Bahajati sufin sufaye, ka ɗauko ta Imamu Khomeini, wala in kana bin ahkam ɗin sai ga yanda kasan ɗaya ne ya kwafi na ɗaya. Ɗaiɗaikun gurare ne za ka ga an sami Ikhtilafat ɗaya ɗaya ku kan ma ka gani aiki ne. Ya ake haka? Zuciya ce mai kamanceceniya da ta juna. Me yasa ba zai baza riga ya ce ai ba kaza ya kamata a yi kaza ne? A'a, duk abin da ya riga ya daidai da al'umma shikenan, su za su wuce wajen ne. Idan na sauƙaƙa na ce to nan ko ya kamata a ce kaza, to shine sai a ɗan sauƙaƙa. Idan kuma na shaddada ce a wannan al'umma ma yanzu ta wuce haka, misali sai da Khamenei ko kaga a cikin dukkanin risalar da Imam Khomeini ya rubuta, ai da na baya da Imam Khomeini, ban san sababbin muraji'ai na yanzu ba. Ai kaga kamar a gado na mata ko mata ba sa gadon ƙasa, da wasu abubuwa da aka taskace mata a ce cewa ba su a gado, amma sai Khamenei yanzu sai ce mata za su yi gado ko. To inda nan ne ya ce gashi zai canzawa sai risala ko, to mu kai tsaye za mu to ai matan ma zai muku tawaye. Da ko wasu 'yan shekaru baya da ya wuce, wasu salafawa a Katsina mata, mahaifinsu ya rasu, aka shirye shiryen za a yi rabon gado kaza kaza kaza, suka ga ana musu kumbiya kumbiya, su kuma sun taɓa jin labaran fiƙihun Ahlul Bait, suka ce su yan shi'a ne su raba musu gadon su. Ko ba ka lura ba? To kaga in aka ce yanzu mai zamani mai lokaci kuma ƙila ya ji a bakin Imam Khomeini, ba ma ƙila ba ne, akwai karatun da ake da su khasa kamar irin su Malam Yakubu ko abubuwa da daman gaske daidai da wannan abin da yake faruwa. Ai akwai wanda suka tambayi Malam Yakubu, kun taɓa jin labarin irin wannan jaraba da muke ciki a za ta bare? Ce an ba mu labarin ta, an ba mu labarin ta. To ya ka gani? To yanzu matakin da suka ɗauka a kai, sa su aka ko su suka yi kaza, in ya faru za mu yi kaza. Wata rana an ce Malam Abdulhamid ne ma ke ɗan kawo misali, ce wata rana da sai yake musu karatu yake cewa ta iya nan gaban in abu ya kai ya komo, in al'umma ta yi al'umma, wani abin ya iya faruwa a cikin zumra na yan uwa, wani ya wani abun mun tabbata shi yayi, amma saboda maslaha, saboda a shafe shi da mai, sai mu zaɓi ɗaya a cikin mu ce shi ne ya laifin, kuma dole ka haƙura kai kai, saboda shi mai tsayar da shi wancan ɗin. To ya ka gani jama'a? To kaga irin wannan sai mu taka a hankali. Saboda haka batun wai sai yayi tafsiri ko ɗalibin sai yi, idan ka ce Imamu Khomeini ne wa sai Zakzaki signing ya ba shi dama, kowa dai ya san da haka ko, kuma sai ne sai ya samu ijaza na tafsiri. To Malam Zakzaki ba shi ya koyar da su Malam Turi ijaza ba suka samu, ba shi ya koyar da su Malam Yakubu, ko da yake Malam Yakubu ma ya yi masa signing ne, cewa ya malami ya zo mana a harkar nan, shi kaɗai ne ya zo mana malami, amma kuma mu karantar da shi. To malantarsa tana da signing daga sai ko ba ta da? Ha, da ba malami ba matsayin wanda ya san inna ma Allah min ibadi ulama, aka ji wannan malam yake ko. Amma yanzu sai ka ji mutum ya buɗe baki ya ce wai ya kuma yaya, ka duba fa, sai ka ji mutum ya buɗe baki ya ce ya kuma yaya yayi kaza. Malam zai ke ce yana haɗuwa da shi ya ga malami ko kamar malam Turu Sanda a nan da ka ce malam ya ce in aka ce malam, aka ce wani malam ya ce ai malam ɗaya ne ko waya malam ɗaya ne. Yanzu ana muka ce ina awalu, aka ga mutum zai ce wani awalin ko, saboda me? Saboda ai kowa a gurin mustawarsa, kuma wani bai rufe ta wani ba. Idan ina malam awal ya ce wani malam awal ya ce makeri ko wanda ba makeri ba sai tashi ya ce shine ina malam awal wanne aramma, makeri sai tashi je a matsayin arama. To ina malam wani malam, malam Zakzaki, sai malam Turi ya tashi je a matsayin malam Zakzaki, sai in shine ya ce je akwai abin da nake ko baka lura ba. To haka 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 ake. Amma sai ka je ina baba, wani baba, family ɗinku ne suke zama, sai wani ɗan gidan wani daga ciki ya leƙo ya ce wai baba ya zo, za a ce wani duk da duk baba ne, wani baba, ila ya ce baba Inu ko baba Idi ko baba Ibrahim ko baba Awwalu ko duk suna nan, ba wanda zai taso sai ya ce baba wani. To ba lalle kuma ya faɗa a cikin wanda ya haife shi ba, kawai ya ce dai baba wai ya zo, ka gani ko? To tunda sanan duk kowa babansa ne a wajen, ba za a ce mahaifinsa yake nufi kai tsaye ba, ko ba sai an ce mana baba ya ce na gidanmu, to an san wanne ake nufi ko? Yawwa, to kamar haka. Amma dai in case shi mutum yana son rigima ya dinga ta yi, To Allah ta'ala ya rage mana wannan rigimomi a annabi da iyalansa. To bari mu yada zango a nan. Allah ta'ala ya ba mana Haruna lafiya, ya ƙara mana nuna mana ayoyinsa da mu'jiza. Na ji kamar jiyan an ce ya ce abin da ya fi damun yanzu kasala ko? Yanzu nake samun labari a bakin yara da na zo gida jiya da yake mun je Katsina. Sai ya ce an ce jikin ya yi sauƙi, illa dai ba wani ciwo sai dai kasala. To alhamdulillah, mun gode ya Allah. Allah ya ƙara masa lafiya alfarma sai da Zahra.